Kuma ki zo min da wata magana?
Wallahi malam, naka kaɗai ta bayar kuɗin biredi.
To amma dai kin san komai yana wajen ta ko? Sai ki koma ki je ki same ta, ki tambaye ta. To Allah ta shi. Ni yanzu zan kimtsa zan fita aiki. Haba da Allah.
Hello.
Za ka haɗu da shi yanzu.
A ina fa kenan?
Ka fito yanzu.
Okay.
To sana'an me nake da zan baki aron ₦50?
Wai ke Saude, wai me yake damun ki ne? Wayyo! Wato saboda rashin mutunci shine kika zuba min ruwa a ƙasa na zame?
Sam Phillips?
Sa'adu.
10 million, right?
Yes.
Thank you. I'm grateful. Thanks.
Barkanmu da kasancewa a cikin labaran safe, mai karantawa Sadiya Yusuf. Amma kafin nan ga muhimman kanunsu. Jita-jitar guduwar hadimin tsohon gwamna daga kurkuku na ƙara ci gaba da yaɗuwa a bakunan jama'a da ma kafafen sada zumunta wato social media. Wakilin 'Yancin Rediyo Sahabi Madugu ya samo mana sabon labari kan wannan badakala.
Sunana Hajiya Gaje, yau sama da wata 3 kenan ina zuwa ganin mijina. An hana ni ganin sa.
Gwamnatin nan fa kura ce da fatar akuya.
A gabana ana barin wasu ana ba su dama suna ganin 'yan uwansu, amma ni an hana ni in ga miji.
Mataimakin gwamna da makarrabansa ba su da wani bambanci da gwamnatin da muka sauke a baya.
Ka neman hanya Aisha, ke ma dai kya faɗa. Mutanen nan karensu suke ci ba babbaka.
Don Allah idan kana yadda za ka yi ka taimaka min.
Allah dai ya mana maganin su.
To amin, ni bara na wuce.
Ɗan jarida ne zuwa ne akwai wanda zan gani. Ya zan iya taimaka miki?
Don Allah, da Allah na haɗa.
Wai ma
Yawwa, da Allah, ina kika ga Tanimu direba?
Kamar na gan shi ɗazu fa ya shiga masallaci. Am na ce sahabi ba? Wai duniyan nan babu irin fatakala da ba za ka rinka ji ba. Wai ina ka ƙwaƙulo mana wannan matar kuma?
Aiki kin ji ki, kin cika azarbabi. Ki adana ai labaran zan je in samu. Na samu labarin shugaban hukumar hana sha da fataucin mayagun ƙwayoyi zai je kotu ya ba da shaida akan ɗan gwamna da aka kama shi da ƙwaya. Zan dawo, in na dawo za mu tattauna. Amma me yasa kike zargin an salwantar da mijinki kafi gwamna?
Yau dai ka gani ranar ziyara ce. Mutane suna ta zuwa ziyara. Gashi nan mutane suna ta shiga ziyarar 'yan uwansu. Amma kana gani ba kunya ba tsoron Allah.
Kai, ƙara mun sautin rediyon nan. Ya wale, ƙara mun sautin rediyon nan.
Wancan roban ya hana ni shiga.
Na ce ka ƙara rediyo.
Ya ce yau ba ranar ziyara.
Kalli gabanka, kalli gabanka. Subhanallah, subhanallah. Mahaukaci ne kai.
Magana ka ce, ki ɗaya ma daɗi. Na ta mai wakatin ga tuma.
Kashe, kashe rediyon, kashe, kashe. Kashe rediyon.
Dage biddi.
Kashe, kashe. Ah, kashe, kashe. To muje, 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 muje.
Ya kule. Kule ba ne, ki ɗane ɗauke hankali. Iya ta. Ma tinga.
Ja muje. Mahaukaci. Wai ina muka samu wannan mutumin?
Ya ba da ya gaya ma. Mata da kiɗan ya.
A'a, Fa'iza, me kike har yanzu baki shirya ba? Iye, bayan kin san an ce mu koma da sassafe. Alfarma fa aka yi mana fa. A ka'idance fa bai kamata ma ki dawo gida ki kwana ba fa. So kike ki tona mana asiri? Same ni a falo. Kin ga, Fa'iza, sa kayanki mu tafi. Sa kayanki mu tafi na ce.
Halin da ake ciki yanzu ko? Yallaɓai. Yallaɓai.
Yallaɓai, yanzu kana nufin cewa 'yan sanda da suka kama Saminu Baba da Lukman ba za su iya bambance hodar Iblis da maganin zazzaɓi da ciwon kai ba, kamar yadda kai yanzu kake cewa maganin zazzaɓi ne suke ɗauke da shi?
They couldn't. It's not their job. Aikinmu ne wannan. Mun yi bincike kuma mun samu sakamako wanda ya dace. Ba aikinsu ba ne.
To amma ranka ya daɗe, me matsayin su waɗanda aka kama kenan?
Matsayin wanda aka kama kamar a ce ka kaddara kai alkali ne. Idan aka baka wannan bayanin binciken, me za ka yi?
To, ranka ya daɗe, wacce kalma za ka yi amfani da ita don ganin ka gamsar da jama'a, musamman yadda ka gabatar da kaya a gaban kotu kan cewar wannan kayan ba ɗan gwamna aka kama da su ba?
Wace kalma zan yi amfani domin in gamsar da kai, ba wace kalma zan yi amfani domin in gamsar da al'umma ba. Wayannan ba jama'a ba ne? Sai dai kila kamar yadda kake so in faɗi wata kalma da yake ka saba sharri, ka yayaɗa sharrin da Allah, excuse me.
Yallaɓai, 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 ba za ka ce komai ba, yallaɓai. Yallaɓai, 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 yallaɓai.
Ya kamata ka ce wani abu, yallaɓai. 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 Ya kamata a ce.
Ke, ba kuka za ki mana ba. Ki gaya musu abin da ya sa aka kawo ki nan wajen.
Don Allah, kafin rasuwar mahaifinta kun taɓa kamo ta a makabarta? Kamar yadda ta gaya muku, kabarin mahaifinta ta kai wa ziyara.
Haba Hajiya, ya za a yi ki gaya mana haka?
Ya isa, ya leta. Yanzu don Allah Hajiya, ziyara ta kai makabarta cikin dare kuma aka same ta da laya?
A'a wallahi, wallahi ba da laya ba ne. Wallahi carbi ne a hannuna, wallahi da carbi aka kama ni.
A'a Hajiya, idan fa kin hana maware lamarin cikin kwanciyar hankali, za a kai ku gaba.
Abin da nake so in gaya miki Hajiya, saboda zaman mutuncin da muka yi da mai gidanki, shi yasa kika ga mun nemo mai unguwa don a zauna a samar da maslaha a cikin unguwa. Amma wallahi ba don haka ba sai mun kai ke gaba. Ba ni abin nan. Mai unguwa, duba wannan.
Hajiya, wannan sirrin fara'u ne. Ga suna mutum biyu a ciki, Bara'atu da Malam Ali.
Oh, ni har na rasa bakin magana ma. Kai, dan yau ka haife shi amma baka haifi halinsa ba. Shikenan, na yadda ta aikata. Amma ranka ya daɗe, don Allah, duk da haka ni dai fata na ku rufa mana asiri don Allah. Don Allah ku rufa mana asiri.
Ranka ya daɗe, tunda ta amsa laifin ƴarta, ina neman alfarma magana na a barta a nan wajen.
Amma dai mai unguwa, ko da yake shikenan. Dama mu aikin jama'a muke. Kuma tun da ka zo shi yasa muka nemo ka. Kaga dai abubuwan da suke afkuwa. Allah ya kiyaye.
Da na san haka ciwon malam zai kasance, da ban goyi bayan an bar shi a asibitin nan ba.
Your Excellency, shi ma ai bai san abin zai zama haka ba. Da ba don haka ba da bai saka doka akan kowane jami'insa fita waje neman magani ba. Amma ni ina ganin ba wai yayi haka ba ne saboda wani abu. Yayi haka ne saboda inganta asibitocinmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, Your Excellency. Insha Allahu Allah zai bashi sauƙi. Ni kuwa, Your Excellency, ya maganan nan da muka yi akan batun sassauta dokan nan? Kin samu ganawa da mataimakin gwamna kuwa?
Ya zo mun yi magana da shi. Ya ce min zai tura magana zuwa majalisa. Amma har yanzu ban ƙara ji daga gare shi ba.
To ina ganin kawai ki rubuta takarda a kai mishi ofishinsa.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Shikenan. Amma ina so ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda zai samu lafiya.
Fa'iza, zo nan zauna za mu yi magana. Yanzu ke, saboda namiji kike cewa za ki kashe kanki? Wato ni ma ki kashe ni da baƙin ciki ko? Kar in sake ji. Wai ke me yasa ba za ki yarda da kaddara ba? Iye?
Amma dan Allah mama, ya za a iya koma kan Bara'atu ya ce wa ita yake so, ita zai aura? Haba dan Allah, wallahi Allah ni ba zan iya ganin wannan bakin cikin ba, gara in kashe su wallahi in huta.
Kar ma ki sake cewa za ki yi kisan kai. Ki ma daina wannan tunanin. Hakan ba daidai ba ne ko kaɗan. Wai ke me yasa ba za ki yarda da kaddara ba?
Mama, cewa fa suka yi min mahaukaciya. Mahaukaciya fa suka ce min, wallahi ba zan ƙyale su ba, Allah ba zan haƙura ƙyale su ba.
What's this? How many times will I tell you that I don't even need tea?
Sorry, sir.
Ko so kike ni ma su kashe ni? Take it away.
Okay, sir. Sir, sakatariyar Her Excellency ta kawo takarda.
Wani takarda? Je ki kawo.
Thank you, sir.
You can go.
Ranka ya daɗe, there is a problem.
And so what?
Ranka ya daɗe, for over a month, tana neman mu zauna, amma ban ba ta dama ba. Shi ne ta aiko da wannan takardar, ranka ya daɗe, don mu zauna da ni da 'yan majalisa akan a warware dokar fita waje neman lafiya. And as you know, sir, anything can happen. Shugaban 'yan majalisa is not in support of this law, sir.
Mr. Bako.
Ka san yana da 'ya mai sikila, kuma yana so ya fita da ita waje wajen neman lafiya.
Mata wasu irin halittu ne masu ƙarfin hali. Idan muka biye ta matan nan, mafarkinka na zama gwamna zai zama tarihi. Malam Adamu ko ba za a fitar da shi waje ba. Lokaci ya yi da zai matsa ya ba mu guri, kuma za mu ɗauki matakan da za mu tsige shi.
Good. Very good, sir. Jalila.
Ah, Jalila, riƙe nan. Ki je ki ƙona ta. Ki tabbatar kin yayyaga kafin ki ƙona. Kin gane?
Da kuma sure.
That's all.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Wato, ka san me yake faruwa?
Ai ka faɗa.
Da dukkan alamu yau jarabawan nan fa tunda kaga an cika over. Za a ɗan sha wahala ba laifi.
Ai ni na gani, na ga zahiri ma fa. Ai tun daga yau makarantar nan an cika yau, ka san yau. Kai, ai kwana na ina karatu fa.
To ai ba abin da zai takura ma.
Amma dai ya kamata a ce yau dai gaskiya.
Haba. Ai tun da kaga makaranta ta cika yau lafiya lau ne wallahi.
A Allah saka ya gane.
To, normal wallahi tallahi.
Ka shigo kenan kai ma.
To.
To wallahi kamar ka san yunwa nake ji.
Sai yanzu kika ga damar zuwa aiki aiki. Da fatan saboda Allah da Annabi tun ɗazu jiran ku muke. Wallahi sai yanzu tun ɗazu muna jiran ki. Wallahi aikin gida muka tsaya ku yi haƙuri. Wallahi wanke wanke Umma ne dole sai na yi. To mu je wanke. To mu shiga.
Kare wani damu. Mu gama da vigilators din. Kowa je babu da zai faru. Idan an gama tata cewa sai wasu su je a kujerarsu nan da nan lokaci za a turo replacement. Amma saboda haka, nobody should write anything. Is that clear?
Yes, sir.
Yes, yeah.
Ok, na gane.
Finally, ku kar ka damu, ba matsala. Duk kwamfuta wanda aka baku mai kyau ne. Sababbi ne, ba matsala. It works at a very high speed. Ku kar ka ji tsoro, an riga an gama abin. Kun ji ko?
Invigilator,
A Mustapha Nasir.
Kamar da na gaya mun, ka turo mu account lambanka.
Nawa za ka tura mana?
San saka yi magana wannan 450,000.
450,000? Ba zai yiwu ba. Na, kaga wannan da ya wuce? Sabon invigilator ne, ba zai yadda da wannan ba. Ni kuma kaga mun saba da kai. Saboda haka in ka bayar zan iya karɓa, amma shi ba zai yadda ba.
To yanzu ba kake son yi?
Yawwa, abin da za a yi, ka samu wani abu ka ƙara. Shi kuma ka banni da shi, ni na san yadda zan abin da zan ɗan tsatsara masa.
Invigilator.
Mr. Celestine.
Shikenan.
Okay.
Abin da za yi, zan kara muku 50,000.
50,000? It's okay. Ya zan ka baka kawun number ɗin ko kana da bayar kawun sama?
Turo min shi a waya.
Okay. I will send it to you.
Okay.
Okay, no problem.
To, sai ka ji ni.
Aha. I got Celestine.
Tashi. Kai ne Ali Sami?
Eh, ni ne.
Ka tabbata? Kai ne Ali Sami?
Na tabbata.
Tashi to. Je. Je. Ɗauki.
Laya. Wata ni taimaki. Bai tan wata ba. Dan na taimaki ai makarantar boko ko tunda kika fita.
La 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 la. Ya wale.
Da kake te. Kin manta ne, tine da duhu miki.
Hajiya Gaji? Hajiya ba za ta samu damar saukowa ba, ba ta jin daɗi, ta ɗan kwanta ne. But nan da mintuna kaɗan Daddy zai ƙaraso. Ki haƙuri, kin sha jira.
Da matsala, Salma. Amma Salma, kina gani kiran nan da ranka ya daɗe ya min ba wata matsala?
A'a, haba, ba wata matsala. Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Feel at home.
Na gode.
Yawwa, ba komai. Hajiya, bari in kawo miki ruwa.
A'a, ba shi kawai ma na ƙoshi.
To shikenan dai, bari in je in dawo.
To.
Me haka?
Salma, Salma, kina so ki tona min asiri ne? Ta ya za na je gaban kishiya na da wannan kayan? Kishiya.
Ta.
What is your problem?
Can I have some paper, please?
Let me see this.
Sir.
What?
Ina da wata damuwa.
Ta me kuma?
My computer is working.
Matsala ta uku fa kenan. Haba.
Sir, I have the same problem.
Kai, silent! Dala ku ci gaba da aiki.
One minute.
Okay, sir. Five moving left.
Wai me yasa kika amsa gayyatar wannan yaron har kika je kika yi magana da shi?
Ba gayyata ba ce. Kurkuku da na je ganin Alhaji, ma'aikata suka hana ni shiga. A nan ne muka haɗu da shi har ya yi hira da ni.
Ɗan iskan yaro ne mai nema neman jafa'i. Ba dan ya taimake ki yayi wannan magana da ke ba, dan ya rusa ki ne. Da ni da mijinki duk abubuwan da muke ciki wannan yaron shine jefa ma ciki.
Ni ban sani ba. Amma inda gaske ne Alhaji yana ciki, me yasa idan na je ganinsa ake hana ni shiga?
Shi yasa na ce duk lokacin da kike so ki gan shi ko kike neman wani abu, ki zo ki same ni. Me yasa a wannan karan baki neme ni ba? Me yasa kika yi gaban kanki?
Yanzu dai wani hali yake ciki?
Yana nan lafiya. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba zai dawo gida. Sai dai kin san abin da za a yi? Za ki koma gidan rediyo ki ƙaryata rahoton da wannan yaron ya saka.
Na ƙaryata kaina?
Ba haka ba ne. Za ki ce ƙahar ya miki. Muryan nan ba muryarki ya saka ba. Kin gane? Ta wannan hanyar ne za mu samu belin shi ya dawo gida.
Alhamdulillah, zan yi.
Yawwa. Wato idan za ki je a studio ɗin, za ki nemi wani abu kamar ƙanƙara da ruwan sanyi na ƙanƙara, sai ki sha lokacin da ake shiga studio ɗin, sannan sai ki magana da su.
Saboda me?
Saboda da an ji muryar za a ji ta yi daban, za a ji muryar wata gajin ne daban ba waccan gajin da ya hira da ita ba. Kin gane?
To, zan yi, ranka ya daɗe.
Faiza, ina so ki saurare ni da kyau da kunnen basira. Don kun yi soyayya da Ali, ba aure kuka yi ba. Shi aure wani abu ne da kaddara daga Allah, sai Allah ya yi. Saboda haka ina so ki ɗauki wannan soyayya da kuka yi da Ali ta tashi a kamar tarihi.
Tarihi?
Ƙwarai kuwa.
Tarihi fa ka ce, kawu.
To za ki ci gaba da soyayya da wanda zai auri yar uwarki ne? Ai ba za ta yi ba. Ai farin ciki za ki murna. Allah ya sa yar uwarki ta samu, ba ai babin baɗilahu ba. Ba ke ba itan. Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Yake tambayi mahaifiyarki ga ta nan.
Ƙwarai da gaske.
Nata auren ya aka yi? Ai ba ita mahaifin ke so ya aura ba. Daga rakiyar kawa ta karɓe mata, ta karɓe kawa suka yi aure da mahaifinki.
Haba Alhaji Karami, abin kuma har da cin fuska.
Mere mere cin fuska a ciki? Ina gaya mata yanda Allah yake al'amarinsa ne. Ko ba gaskiya ba? Ai baki san haka za ta faru ba.
Kai da ka zo gyara kuma, me ya kawo wannan magana?
To ai gyaran ne. Gyara baya yiwuwa sai da nasiha. Nasiha ba za ta yi ba sai da misali. Kuma karki mace a Mero da wannan yarinya da yar uwarta, ai ni da abu ɗaya ne.
Na iya tafiya?
To ban gama ba. Na ce ban gama ba.
Ni ma dai na ɗauka ka gama tunda na ga misalan har sun fara dawowa kaina.
Na fuskanci ke kike ɗaure yarinyar nan gindi. Ina magana kina magana. To ina son ki tuna. Mahaifinta ma ba ma sa'in sa da shi don mun samu saɓanin ra'ayi. Nawa yake ɗauka.
Allah ya baka haƙuri.
Na yi haƙurin. Kunnen ki kunnen nan naki ya ma wuce kunnen ƙashi. Ke naki kunnen ki na ƙarfi na rodi ne.
Kai. Ke, kuna da kunun zaranya? Ina son wani abu na gargajiya gargajiya ne haka.
Abara ke daɗe. Ina za ta gano wannan? Dan Allah kar ka wahala ita. Ke. Kawo musu shayi.
Wallahi wannan shimfiɗaɗɗe duk ya dama min lissafi.
Ba mai kala. Take it.
Wow! Ka ce gwamnatin ta dawo hannunmu baki ɗaya. Sun dawo da lasisin wutar lantarkin. Kai, masha Allah, masha Allah.
Jato yana son kujerar gwamna. Ya damu da license. Ni kuma zan saka masa game da shi gwamna.
Wannan yayi daidai ranka daɗe.
Ku ci gaba da tafiya da gwamnati kamar yadda muke buƙata. Kafin mu tura Malam Adamu gefe guda.
Insha Allah wannan ranka daɗe babu damuwa a ciki insha Allah.
Wato ba abin da yake ɗaga min hankali kamar yadda wannan ya sha guba amma aka samu akasi bai mutu ba. Kai!
Your Excellency, taurin rai ne da shi.
Matsala ɗaya ce, idon duniya yana kansa. Ba na son ya mutu jama'a su dinga begensa. Na fi son mu ture shi gefe ɗaya, mu kuma muna cin duniyar yana kallo har sai baƙin ciki ya kashe shi.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Gaskiya ne ranka daɗe. To amma sa, to yanzu menene abin yi?
Very good. Za mu gaggauta mu mai da shi incapacitated yadda shari'a za ta ba mu dama mu tsige shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai dai kuma matarsa da waɗansu munafukan 'yan majalisu suna nan suna ƙoƙarin gyara doka don a samu damar fitar da shi waje don magani.
Cap. Ai wallahi haka ba zai yiwu ba. Ina su ɗinwa.
Sa, Barista Kamaluddin yana waje.
To ki ce shigo. Shi kenan. Ga mai fidda mu ya zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barista.
Barista.
Have a seat.
Barista, kuna lafiya?
Barka dai. Gajiya. Alhamdulillah. Your Excellency.
Barkanmu dai. Yawwa.
A barista,
Yes, sir.
mai dokar ƙasa ta ce idan gwamna ya zama incapacitated?
A dokar ƙasa ta yi tanadin cewar idan har ana nufin a tsige shugaban ƙasa ko gwamna, to dole sai ya zamanto yana da wasu naƙasu.
Kamar?
Misali, ko ya kasance ya haɗu da larurar makanta ta rashin gani, ko kuma ciwon taɓin hankali ya same shi, ko
Ya isa. Shikenan.
Fulani na. Ya lafiya?
Inda ban da lafiya ai da ka ga na shiga cikin bargo ina rawan sanyi.
To, ni ban saba ganin ki haka ba.
Amma haka kuke son gani na. Ba da haka ba a bani da ganye a ciki tun safe, tsakani da Allah a ce tun safe ganye ne kawai a ciki na. Ni anya ko ba ulcer na ne yake neman ya tashi ba kuwa?
Fulani na. Hello. Hello.
Wai kai sai ka ta min magana, ni fa gaba ɗaya jikina ne babu kuzari tsakanina da Allah. Wuya kawai nake sha. My Excellency. Zauna mana.
Kin ga wannan ya fi tsoka. Wato mun je mun zauna da lauya. Mun samo ya gaya mana hanyoyi guda biyu da za mu iya kau da wannan gwamnan Malam Adamu.
Ka faɗa ina jin ka. Kana magana ina ɗan samun kuzari sosai.
To abin da shi lauyan ya faɗa, ya ce ko dai a haukata shi ko kuma a makanta shi.
My Excellency, wannan ai mai sauƙi ne. Ka manta mu da muke da Malam ɗan Kande?
Ba zan sake amincewa da wannan mutum ba. Ki tuna yadda ya disappointing ɗin mu wancan karan.
Haba My Excellency.
Gaskiya wannan malamin ba zan yarda da shi ba. In kin tuno wani abu da za mu yi, ma yi magana, amma ba wannan mutumin ba. Sam.
To, shikenan.
Class, aside from human being, mention any animals that are mammals. Who can tell us? Okay, Rayyan?
Zomo.
So it's okay, class. Ya yi ta yi ƙoƙari. Clap for her. Yes? Ya aka yi?
Wala malama na faɗa mata.
Kin ji yarinya da shegen ƙaryan tsiya?
Ke Rayya, me haka? Go out. I say go out and kneel down there.
Okay, class. Apart from rabbits da aka yi magana, we have many animals like dogs, muna da cat, muna da like, okay, exactly haka. Ke Rayya, ba cewa ne ki fito ki kneel down ba? Eh? Okay, ba za ki kneel down ɗin ba kenan. Gaskiya yarinyar nan kina bani matsala.
Me yake faruwa ne? Tana nufin fa ki durƙusa da gwiwoyinki.
Ni? Tab, ai ni dai ba zan durƙusa ba. Sai dai mayafinta ta ciro ta bani in durƙusa a kai.
Ke? Ni kike cewa an baki mayafi na ki durƙusa a kai? Malam Zayyanu, ba kana jin ta ba ko? Gaskiya ba zan iya ci gaba da karantar da yarinyar nan tare da ɗalibaina ba. Tana yawan tsinka ne a gabansu.
To ai ni ma tsinka ne take, sai dai ta faɗa min abubuwan da ta tambaya na abubuwan da ba zan iya amsa su ba, kuma ta san cewa ni ma ba zan iya amsa su ba.
Ka ji ko?
Naji, na ji, na ji. Dan Allah malama Sa'a, yi haƙuri. Zo mu tattauna. Yi haƙuri, zo mu yi magana.
Gaskiya Malam Zayyanu.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Gaskiya Malam Zayyanu, wannan yarinya tana buƙatan guiding and counseling.
Na san da wannan, na san. Kin ji ko?
Shikenan, ba damuwa.
Za mu haɗu. Kin san yadda za a yi? Idan kin tafi gida, ki roƙi Hajiya ta ɗauko miki extra lesson teacher wanda zai riƙa koya miki a gida. Kin ji ko? Kin ga ta yadda idan kika zo makaranta yara ba za su riƙe miki dariya ba. Kina ji na ko? Yau yanzu sai ki shiga aji ko?
Ni wallahi ba zan tafi ba. Ni ba zan shiga aji ba, na gaji, gida zan tafi.
Rayya kenan. Rayya ikon Allah sa gaban kin da yake so.
A'a, Amina, daman tafiya tana nan? Wallahi na ɗauka kin fasa. Gani ne rana ta yi.
Kuma wallahi zanin da na ɗaura 200 nake ta nema ban gani ba.
Ai ko in gaya miki Safara'u ta ɗauki zanin nan, ta fita da shi ɗebo ruwa. Kin san ita matsalar ta ba za ta taɓa ɗaukar zanin ta ta yi amfani da shi ba sai dai ta ɗauki na wani saboda kar ta ɓata nata. Sai dai ki bi ta gindin famfon. Ki je ki karɓa.
Umma, wallahi wajen ɗebo ruwan akwai cunkoso ga ɗan karan layi.
Ke, na ji rediyo. Leƙa ki ce da babanki ya ranta miki dan Allah kafin ta dawo Safara'u. In ta dawo sai a kwance sai a bashi.
Au, baba ya dawo dama?
Baki ji sautin rediyo ba? Ai tun da aka ce za a faɗi sakamakon jarrabawar nan ya ɗaura aure da rediyo babu dare babu rana. In ba faɗi aka yi ba zai kashe rediyon ba, batir kuwa yana can gidansu.
Na san ma in na tambaye shi cewa zai ya sai batir da sauran canjinsa. Dama san ba zan siya wa ruwa leda uku. Kin san burtsatsensu da wuta yake aiki, yanzu kuma wutar babu. Sai dai a kai musu ruwan sha daga gidajensu.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin wuta da me te kama? Ana fa masifar rashin wuta, rashin wutan nan yayi yawa wallahi da ruwa. A ce na ɗaura ma ba za su samu wuta ba, ba za su samu ruwa ba. Ruwan da za su kai bakin su babu, ya ilahi ya za su yi da ransu. Kai, Allah ka rufe asiri. Yanzu kin ga ki ɗauki kayan, ki biya ta gindin famfo, ki kwance ₦200 ki tafi da ita. In kika je ki ce ina gaishe da Samba. Dan Allah ki gaishe shi. Allah ya rufe asiri. Kai, ana cin azabar wannan wuta. Wannan ya ilahi ina za a je da mu ne. A'a.
To shikenan, ni na tafi.
To Allah kiyaye. Allah ya da ke lafiya.
Asma'u,
Yes, sir.
rufe mana ƙofa.
Okay, sir.
Za ki iya farawa.
Sunana Gaji Abdullahi, matar Yakubu Kafi Gwamna. Na zo ne domin na ƙaryata labarin da wani ɗan jarida ya faɗa a wani gidan rediyo mai suna Sahabi Madugu. Har yake cewa wai ya haɗu da ni a prison. Na ce masa ni an hana ni ganin mijina. Ƙarya yake yi, ba da ni ya yi hiran ba.
Kinga, malama, ki ajiye kukan nan, ki faɗa mu abin da ke faruwa. Kuka yana magani ne?
Good. Malam, ka hanzarta, lokacin kafa yana tafiya.
Amina, ki yi magana, idan ba haka ba kuma kake ƙara zuwa gurina. Dalla malama ta ce ki tafi.
Ban ji daɗi ba da na ji an saki Kafi Gwamna, kai kuma an barka.
An saki wa?
Kafi Gwamna.
Ke, tashi ki fita. Ba ka mana labarin ƙwanzon ku da ke nan wurin.
Amina, kin tabbatar da abin da ke faɗa?
Officer. Zo ka shiga da wannan.
Yawa, mu je.
Sunana Gaji Abdullahi, matar Yakubu Kafi Gwamna. Na zo ne domin na ƙaryata labarin da wani ɗan jarida ya faɗa a wani gidan rediyo mai suna Sahabi Madugu. Har yake cewa wai ya haɗu da ni a prison. Na ce masa ni an hana ni ganin mijina. Ƙarya yake yi, ba da ni ya yi hiran ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai.
Ya aiki?
Da godiya.
A ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, na je kai rahoto ne studio, so shi isa na ɗan yin samu delay.
Rahoto mara amfani ko?
Ranka daɗe, kamar ya?
To, saurari wannan.
Sunana Gaji Abdullahi, matar Yakubu Kafi Gwamna. Na zo ne domin na ƙaryata labarin da wani ɗan jarida ya faɗa a wani gidan rediyo mai suna Sahabi Madugu. Har yake cewa wai ya haɗu da ni a prison. Na ce masa ni an hana ni ganin mijina. Ƙarya yake yi, ba da ni ya yi hiran ba.
Ranka daɗe, daga ina wannan ya fito?
A rediyon Alfawa aka watsa shirin. Yanzu haka yana nan yana yau a gari. Yanzu haka a gari wani ne ya turo min shi.
Ranka ya daɗe, to ta ya aka yi haka ya faru?
Haba Sahabi, yaya garin ƙoƙarin neman shahararka za ka sa mu a cikin bala'i? A kan me baka tabbatar da rahoto ba za ka watsa shi?
Wallahi, wallahi ranka ya daɗe, wallahi sai dai in ƙarya ta yi mun. Saboda na naɗi muryarta, kuma ita fa da bakinta take faɗa min, ta faɗa min ta ce ita matar Yakubu Kafi Gwamna ce.
Kai da baka san matar Yakubu Kafi Gwamna ce kai ka naɗi muryata? Sahabi, daga yau kar ka sake kawo wani rahoto in har baka tabbatar da sahihancinsa ba.
Sa'adu, ina kake ne?
Ina zuwa mai gida. Ina ɗan duba wani abu ne.
Okay. Ba ni torchlight ɗin nan.
Kuma zo ka gani. Matso kusa ka gani.